Na ga ta kaina, babi na 40. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lokacin da Nasir ya bar gida, bai zame ko ina ba sai tasha. Bai ji tsoron duhun dare ko karnuka ba. Haka ya runguma kayansa kala biyu a ƙirjinsa, ya samu waje ya zauna. Don lokacin ba wani motoci. Haka ya zabga tagumi yana tunanin Na'ima da ya bari da yara. Yana tunanin anya shawarar da ya yanke na guduwa ya nemi kuɗi shi ya dace ya yi, ko kuwa ya koma su ci gaba da zama a haka. Ko shi da ya fito daga gida bai san garin da ya nufa ba. A haka ya zauna zuciya fal da tunani har aka yi kiran sallar asuba. Ya nufi masallaci da ke kusa da tashar ya yi sallar asuba. Sosai ya yi ta addu'a akan iyalinsa. Ji yake kamar bai kyauta wa Na'ima ba, kamar tafiyar tashi ba mafita bace a gare su. Amma tunanin barin garin ya danne tunanin haka a ransa. Ƙarfe 7 ya ga wani ƙaramin mota na loda fasinja na Abuja. Haka ya shige motar yana tunanin zuwansa Abuja zai saka ya samu kuɗi. Duk tafiyar da suka sha zaune kawai yake a cikin motar yana tunanin Na'ima. Zuwa yanzu ya san ta tashi daga ta ga wasiƙar da ya bar mata, ko ya zata ji a ranta? Sai da wani a gefensa ya taɓa shi. Ya dawo daga duniyar tunanin da ya tafi. Nan fa kuma ɗaya bai san ina zai nufa ba, bai kuma san ta inda zai fara ba. Hakan ne yasa ya sauka daga motar ya samu wani benci ya zauna yana kalle-kallen mutane. Pure water kawai yayi ta ɗura wa cikinsa. A taƙaice haka yayi ta zama a cikin tashar har tsawon sati guda. Don ya lura Abuja ba kamar Kano ba, kowa sha'anin gabansa yake yi. Wani Abdullahi mai lodin mota daga Kano zuwa Abuja ne ya fara gane halin da Nasir yake ciki. Don ya ɗan saba da Nasir. A haka Nasir ya ɗan bashi labarin halin da yake ciki. Shi kuwa ya masa alƙawarin taimaka masa ta hanyar nemo masa motar haya ya rinƙa ja. Cikin sati ɗaya da maganar Abdullahi ya haɗa shi da wani Alhaji Idris, wani mai kuɗi da ke da motoci da taxi na haya. Take ya ba wa Nasir mota da zai riƙa lodi daga garin Kogi zuwa Abuja. Ya kuma yanke masa kuɗin da zai rinƙa biyan shi. Sosai Nasir ya hau murna. Kwana 2 da bashi motar ya fara aikin. Sai dai duk yanda Nasir ya yi tunanin aikin tuƙin na da sauƙi, sai ya ga ba ƙaramin wahala ne tuƙin ba. Gashi ba shi da cikakken natsuwar zuciya, don zuciyarsa na Kano, gangan jikinsa ne kawai a Abuja. Ko abinci baya iya ci, don idan ya zo ci ya tuna iyalinsa sai ya ji cikinsa ya ƙoshi, ya kasa cin abinci. Da daddare kuwa tunani baya iya bari ya samu cikakken bacci. Idan ma ya raya daren yana sallah, ba nutse yake yin sallah ba sabida tsabar tunanin su Na'ima. Halin tunanin da yake ciki sai da ya kusa saka shi hatsari. Sau da dama inda tuni fasinjoji suka fara gane shi, in dai motar su ce ba za su hau ba, sai su ce yana tafe yana tunani. A haka wata rana garin tunanin ya bugi motar wani mai kuɗi, wanda ya masa asarar glass ɗin gaba. Sai gashi kes ɗin sai da ya kai su ga tafiya police station. Alhaji Idris na zuwa, motarsa kawai ya karɓa ya ƙara gaba. Ƙarshe dai sai ɗan kuɗin da Nasir ke tarawa ya biya mutumin kuɗin gilas ɗin motarsa. Wata 5 da ya yi a Abuja a wahalce, ya yi shi cikin tsananin wuya. Duk inda ya kai ga fara wani abun sai wani sanadin ya zo kuɗin ya tafi. Ya yi garuwa, ya siyar da buns, ya siyar da ruwan sanyi, ba irin sana'ar da bai yi ba. Amma abin da ya zo nema a Abujan bai samu ba. A haka a garin siyar da buns ya haɗu da wani shi ma da ke yawan wucewa ta danja da yake tsayawa ya siyar da buns. Ya yi fakin ya fara tambayarsa ya iya tuƙi? Gyaɗa masa kai ya yi da sauri. Kamar wasa ya zama direban mutumin, ya kuma bar shi yake kwana a boys quarters ɗin gidan. Sai dai rashin natsuwar zuciya da tunanin iyalinsa ya sa ya kasa maida hankali. A haka ya ƙara cin wata 3 da sati 2 a gidan. Mai gidan kuwa tuni ya gane Nasir yana cikin matsanancin damuwa, don duk wanda ya san Nasir idan ya gan shi ba zai gane shi ba, sabida yanda ya rame ya lalace, ga ƙasumba ya rufe masa fuska har wani ɗan tsufa ya yi. Cikin tausayawa ya kira Nasir ya hau tambayarsa me ke damunsa haka. Cikin karayar zuciya Nasir ya fara bashi labarin yanda ya baro iyalinsa sabida talauci. Yana bashi labari yana kuka. Shi ma sosai ya tausaya masa, inda ya shiga ɗaki ya ɗauko kuɗi 'yan ɗari bibbiyu na 200,000 da a lokacin kuɗi ne mai yawa da zai isa Nasir ya ja jari ya cika shagonsa. Ya ijiye a gaban Nasir yana ya ɗauka ya koma ga iyalinsa.
Nasir zubewa yayi yana ta masa addu'a. Yana ji kamar an tsoma shi a aljanna. Sosai ya rinƙa zumuɗi yana murnar komawa da zai yi ga iyalinsa. Yana kyautata zaton kuɗin da ya samu zai isa ya ja jari. Ya so tafiya a washe garin da ya samu kuɗi, sai dai Alhaji Ismail ya dakatar da shi akan ya bari sai wani satin, sabida akwai kuɗin da yake sa rai idan ya samu zai ƙara masa. Ba a son ransa ba ya haƙura ya ƙara cin sati ɗaya duk a takure, wanda yayi daidai da cikarsa wata 8 da sati 3. Gaba ɗaya hankalinsa yayi gida, ido biyu ido rufe Na'ima yake gani da 'ya'yansa a cikin mawuyacin hali. Hakan ne yasa bai tsaya jiran Alhaji Ismail ba, ballantana ya masa sallama. Ya kwashi kayansa da kuɗi ya nufi tasha da asussuba. Ƙarfe 8 suka ɗau hanyar Kano, sai dai gani yake kamar ba sauri direba yake ba. Suna dab da shigowa Kaduna ya ji motarsu ta ci wani uban birki. Kafin su ankara, mutane masu sanye da baƙaƙen kaya sun zagaye su da manyan bindigogi. Tuni suka buɗe motarsu suka hau fito da su. Nasir kuwa salati kawai yake. Dukkansu a sunkuye ɓarayin nan suka caje kayansu suka kwashe komai nasu. Basu iya ɗagowa ba sabida bindigar da aka ɗora musu a kai. A haka suna ji suna gani suka raba su da komai, suka haye motarsu suka tafi. Salati da ihu kawai Nasir ke yi kamar ya haukace. A taƙaice a haka suka hau motar suka nufo garin Kano. Wajen 3:30 ya iso. Sam hankalinsa ba a jikinsa ba. A tashar ma wani ne ya taimaka wa Nasir da kuɗin motar da ya iso gida, ƙafarsa ma ba takalmi. Sai dai yana isowa unguwarsu, tun daga nesa ya ga yadda gidan nasa ya canza, ya sha gyara. Tuni gabansa ya yanke ya faɗi. Yana tunanin ƙila ma talauci ya sa Na'ima ta siyar da gidan. Ba dai ta gudu ita ma da yaran ba. Hakan ne ya sa ya taka da sauri ya isa ƙofar gidan, ya tura da ƙarfi. A daidai lokacin da Hajara ta hankaɗo Na'ima ta faɗo jikinsa, ya taɓe ta. "Abba!" Su Zahira suka ce da ihu a lokacin da idonsu ya sauka akan Nasir da ya zuba min ido kamar yadda na zuba masa ido. Ina ganin kamar a mafarki nake ganin Nasir ba gaske ba. Fisge jikina na yi daga nasa, na yi hanyar cikin gidan da sauri na shige. A daidai lokacin da su Zahira suka rungume shi suna ihun murna. Rahima ce kawai bata ƙarasa wajen shi ba. Hajara ita ma daskarewa ta yi a tsaye. A lokacin da Nasir ya shigo suna haɗa ido, ta juya da sauri ta nufi ɗaki. Don haka kawai ta ji kuma tana jin nauyin ganin Nasir ɗin da ya yi mata ƙwarjini a idonta, bayan cika bakin da ta yi akan ba za ta ƙara taka ƙafarta gidansa ba. Ita ma Safiya bin bayanta ta yi da sauri. Nasir kuwa wani irin sanyi da natsuwa ya ji yana shigarsa a lokacin da ya rungume 'ya'yansa a jikinsa. Ƙasan zuciyarsa kuwa Allah Allah yake ya ga Na'ima da idonsa ya gane masa tana ɗauke da tsohon ciki. Ashe dama da ciki ya tafi ya bar Na'ima. Da sauri ya cire su Zahira daga jikinsa ya nufi ɗakin da yake kyautata zaton na Na'ima ne da su Umma suka gaje. Ya san ya ga Umma, amma sam ganin Na'ima ya sa ya ƙi bari ma tunaninsa ya rabu gida biyu. Wai me kika shigo ɗaki a guje ne? Tsoron Yaya Nasir ɗin kike ji ne ko me? A'a Safiya, kunyar ganin da ya min a gidansa nake, bayan na gama shan alwashin ba abin da zai saka na ƙara taka ƙafata a gidansa. Kar ganina da yayi a idonsa ya ɗauka bani da wajen da zan zauna ne. Kin san na ciccika masa baki. Tab, ki ji ki ke Umma, ai borin kunya zaki yi, ki haɗa ranki. Idan ya gaishe ki ma ki amsa da ƙyar. Yanzu yana ganin kina jin nauyinsa, raina ki zai yi, kamar yadda Yaya Tijjani ya raina ki. Tana rufe baki Nasir ya turo ƙofa. Ta yi sauri ta samu waje ta zauna tare da haɗa rai. Sai Safiya ce ta amsa sallamar tana kallon yadda Nasir ke mamakin ganin su ɗakin Na'ima, amma ya haɗiye mamakin da yake, ya zube a ƙasa ya hau gaida Hajara da ta ƙi kallon inda ma yake. Sama-sama ta amsa gaisuwarsa. Safiya ta yi caraf ta fara magana tana, "Sati ɗaya kenan da muka zo, da ƙyar na samu Umma ta biyo ni. Da muka ji labarin Na'ima bata da lafiya, sai da na yi ta roƙon Umma Allah da Annabi kafin ta yarda ta biyo ni. Dama Na'ima bata da lafiya?" Nasir ya ce hankali a tashe, tare da miƙewa da sauri ya yi waje, ba tare da ya tsaya sauraron sauran maganar da Safiya take ba. Inda yake jin muryar su Zahira ya yi sauri. Sosai ya ji daɗin yadda aka gyara gidan, ɓangaren ma Da bai gyara ba ya gansa fes. Amma ba ta gyaran gidan yake ba, ta Na'ima yake yi. Ɗakuna biyu da ke jere ya shiga. Na farkon da ya kasance na su Zahira. Yana ɗaga labulen ya ga Na'ima a zaune a kan katifa tana ta share hawaye. Ɗaga labulen da yayi yasa ta ɗago ta zuba masa ido. Shima idon ya zuba mata, yana jin wani irin tausayinta na nuƙurƙusar zuciyarsa da dukkanin ilahirin jikinsa. Da ƙyar ya iya ɗaga ƙafa ya shiga ɗakin. Na'ima kuwa kukan da take yi ƙasa-ƙasa ta kasa dannewa ta fara yin sa a fili. Da rarrafe ya ƙaraso kusa da katifar ya riƙo hannun Na'ima. Cikin rawar murya ya fara bata haƙuri. Ɗayan hannun nasa kuma ya kai cikinta yana shafawa. A durƙushen ya hau bata labarin duk wahalar da ya sha da ya tafi, da yanda ɓarayi suka tare su a hanya suka ƙwace ɗan kuɗin da ya samo musu. Sosai tausayin Nasir ya rufe ni, don ko bai bani labari ba, daga ganinsa kawai na san ya sha baƙar wahala, don ba ƙaramin rama yayi ba. Ni dai ban iya bashi labari ba. Ya hau min tambayoyi game da rayuwar da muka yi. Ya aka yi ya ga na baro wancan ɗakin na dawo nan? Waye ya gyara gidan? Ina muka samu kuɗi? Ce masa na yi ya bari anjima zan bashi labari. Daga haka na miƙe na nufi kicin don na ƙarasa girki na, inda na ga har Zahira ta ƙarasa ta juye a kula, har na su Umma ta zuba musu. Nadiya kuma na ta markaɗe. Namu abincin na ɗauko na ijiye a ƙaramin falo, inda na tarar da Nasir a tsaye yana ta kalle-kallen gidan kamar baƙonsa. Su Minal kuwa sai danne shi suke suna masa surutai. Kiran sallar magariba ne yasa ya ɗaura alwala ya nufi masallaci cikin farin cikin dawowarsa cikin iyalinsa da ya ga alamar suna cikin rufin asiri sosai. Ya matsu ya ji a ina suka samu kuɗi haka har da injin markaɗe guda biyu. Nasir na fita kuwa Umma ta miƙe da sauri ta kalli Safiya cikin ɓacin rai tana, "Kinga, bai ma damu da ya bani haƙuri ba. Ya nufi wajen Na'ima sabida ya ji an ce bata da lafiya. Ƙarfi da yaji yake nuna ƙaunar yarinyar nan a fili. Kin ga fa yanda ya ruɗe da ya ji mun ce bata da lafiya." Umma, Na'ima fa ba haka ta bar shi ba. Tun lokacin da ya gwammace ki masa baki akan ya rabu da ita, na san ta asirce shi. Don haka ki daina ganin laifinsa, ba a hayyacinsa yake ba. Asiri aka masa. Sosai ran Hajara ya ɓaci da abin da Nasir ya yi na nuna damuwarsa akan Na'ima. Sai alwashi take ci akan Na'ima. Safiya na zuga ta. A faranti ɗaya muka ci abinci da Nasir da ke ta washe baki kamar gonar auduga. Idan muka haɗa ido sai ya sakar min murmushi. Na san ba yanda zan yi ne a gaban yara da ya riƙe ni a jikinsa. Duk cika bakin da na rinƙa yi na zan yi fushi da shi, sai gashi nima ina cikin farin cikin dawowarsa a gare mu. Ƙarfe 9 su Zahira suka yi bacci. Sai da na tofe su da addu'a na fito daga ɗakin. Tun tafiyar Nasir sai a yau za su kwana su kaɗai. A gefen katifa na na samu Nasir a zaune. Ina shigowa ya miƙe ya riƙo hannuna ya zaunar da ni a gefensa. Sai wani rawar ƙafa yake kamar wanda yayi amarya. Ni kuwa dariya yake bani ma, dan ni cikin jikina ma ya ishe ni. Tambayoyin da yayi ta jera min akan inda na samu kuɗi yasa na fara bashi labarin duk abin da ya faru bayan tafiyarsa. Irin wuyan da na sha da yanda na sha laulayi. Zahira ta kawo mana shawarar siyar da ruwa da har gobe shi ya zame silar rufuwar asirinmu. Da yanda na tara kuɗi na siyi injin ɗaya har na ƙara samun kuɗi na ƙara siyan wani. Da yanda na gyara gidan, da zuwan su Umma da irin abin da suka rinƙa min. Ba abin da na ɓoye masa. Da har zuwan da yayi rigimar muke yi da su har ya kai Umma ta ture ni ya cafe ni. Nasir sosai ya matsa hannuna cikin nasa. Idonsa ya kaɗa yayi jawur, sai salati yake yana jijjiga kai. Bai taɓa tunanin har yanzu su Umma ba su daddara ba. Ni kuwa halin da na gan shi ciki na ɓacin rai na sa na hau basa baki, duk da ƙasan rai. Na san ƙasan raina na gama yanke hukuncin rabuwar mu idan na haihu, amma ba zan gaya masa ba. Daga rarrashi kuma muka faranta wa juna rai duk da cikin jikina. Sai da muka yi wanka bacci yayi awon gaba da mu mai nauyi. Ƙarfe 4 ciwon mara da baya ya tashe ni. Haihuwa na shida. Take na san naƙuda ne. Gashi ƙasa na na ji kamar ana danno ni. Saukowa na yi daga kan katifar tare da tashin Nasir. Ai yana buɗe ido na ji kamar ya taso min da naƙuda gadan-gadan. Salati kawai nake. Shi kuwa ya zura doguwar riga yayi waje ƙafa ba takalmi.
A maƙota ya samo aron mota, yana zuwa ya taimaka min na miƙe cikin tashin hankali. Ya hau ce min ba shi da kuɗi. Ƙasan katifata na sa ya ɗaga ya ɗauko jakar kuɗin. Jiki na rawa ya ɗauki kuɗin. Ya ɗau jakar da na haɗa kayan haihuwa, don ina shiga watan haihuwa na haɗa komai na buƙata. To masu sauraro.